'Yan Miloniya, babi na 15. Bismillahirrahmanirrahim. Cikin ɓacin rai ya nuna ta da yatsa yana cewa, "Babu shakka, Aisha, yau kin sake tabbatar min da baki da tunani, kuma kin samu gushewar hankali. Kamar ki a ce har yau baki da hankali? Kin yi asara. Bari ki ji, ba zan ɗau wannan shashancin naki ba. Ina mai baki shawara ki gyara. Bar ganin mun ɗau shekaru tare ga zuri'a. Hakan ba zai hana idan kin yi ba daidai ba na ɗau mataki a kanki." Mami da ta yi tsalle ta koma gefe guda tun sanda ya mata tsawa. Jin abin da yake cewa ya sa ta dafa ƙirji tana kallon wani irin ɓacin rai a fuskarsa wanda bata taɓa gani ba, ta ce, "Wayyo Allah ni Aisha, wannan wace irin ƙaddara ce ta same ni? Alhaji, da muna zaune lafiya tun daga lokacin da Al'amin ya zo da bid'arsa, ya nuna yana son auren baturiyar nan. Alhaji, ka fara juya min baya, amma ban yi dace ba. Haihuwar Al'amin ba ta yi min rana ba. Na yi asarar haihu." Katse ta Daddy ya yi, jin tana neman ɗora wa Al'amin alkaba'i ya ce, "Aisha, idan kika ƙarasa, yau sai na baki mamaki, don zan yi abin da ba kya zato." Kuka Mami ke yi na baƙin ciki da kuma ruɗewar abin da Daddyn ya ce. Tana zama ta ce, "Na shiga uku, na lalace." Jinjina mata kai Daddy ya yi, alamar ba ta yi ƙarya ba, ta faɗi gaskiya. Ya ce, "Za dai ki shiga ukun ki lalace ɗin, kamar yadda kika faɗa, idan har ba ki gyara halinki ba." Bar mata falon yayi ya shiga part ɗinsa. Sati 3 da faruwar haka, aka sallamo Zainab daga asibiti. Mami ta ci gaba da kula da ita a gida har ta ƙarasa warwarewa. Suna zaune a falo, Mami ta tasa ta gaba da tambaya, "Wai ke Zainab, me ke damun ki ne? Kwanan baya Sadiq ya ƙi faɗa min komai, ya ce tun da kin warke shi kenan." Kuka Zainab ke yi tana kallon Mami ta ce, "Mami, Allah ne ba gawata za ki je ki tarar ba, da sauran kwanana a gaba." "Eh, me ya faru?" Ci gaba Zainab ta yi, "Mami, wannan shegiyar yarinyar 'yar ƙauyen nan, wai ta shigo birni, ta waye, ita ce ta zuba min guba a abinci na ci ban sani ba." Zaro ido Mami ta yi, "Guba ta baki? Wato kashe ki take son yi ta zauna ita kaɗai a gidan ko? Ai ko bata isa ba, ko da uwarta take yawo. Tashi mu je, yau sai ta gane kurenta." Miƙewa Zainab tai tana ɗauko mayafi suka fita. Ko direban da ya zo, Mami ta ce ba ta buƙata. Da kanta za ta yi tuƙin zuwa gidan. Suna shiga ganin ba ta falo, ya sa Mami shiga part ɗinta. Dama tana wuya da ita akan dawowa gidan da Afiya ta yi. Gashi Alhaji ya ce ba za ta koma ba sai Al'amin ya dawo. Afiya ba ta nan, ta tafi makaranta. Ita kaɗai ce, tana gado a kwance, sakamakon kanta da ke mata ciwo. Mami ta banka ƙofar da ƙarfi ta shiga. Ganin ta kwance tana bacci ya sa ta yaye bargon tana sakar mata wani zazzafan duka ta ce, "Tashi matsiyaciya, kin samu guri. Wato ƙura ta mutu ko? To baki isa ba, ga ta ta dawo." A firgice Fati ta farka cikin magagin bacci. Ganin wacce ke tsaye a kanta ya sa ta wartsake a zabure ta ce, "Mami, ke ce? Sannu da zuwa." Cikin tsawa Mami ta ce, "Sannu da zuwan ubanki, munafuka annamimiya, mai hana zaman lafiya, yau sai na ci uwarki a gidan nan." Mamaki ne ya kama Fati, muryar tana rawa ta ce, "Mami, me ya faru? Wani abin na yi miki?" Ɗauke ta da mari Mami ta yi, a fusace ta finciko ta, ta soma janta tana cewa, "Uban meye baki ba? Ni kike tambaya me kika min? Za ki gane kuranki yau, sai kin gwammace mutuwa da rayuwa." Tana zuwa falo da ita, ta kifa ta tana kallon Zainab ta ce, "Me kike jira? Fara abin da ya kawo mu, ki lakaɗa mata dukan mutuwa." Kanta Zainab ta yi tana ta murmushe ta da dukkan ƙarfinta, ta rufe ta da duka ta ko'ina. Mami na tsaye tana kallo. Da ƙyar Fati ta samu ta fisge, da gudu ta fita daga falon yayin da suka rufa mata baya. Daidai mai gadi ya buɗe wa Al'amin ƙofa ya shigo. Zainab ta shaƙe wuyan Fati. Ko kashe motar bai yi ba, ya fito.
Afiya ma dawowarta kenan ta ga abin da ke faruwa. Cikin sauri ta kira Dadi da kukanta ta sanar da shi. Hankali tashe Al'amin ya nufi inda suke. Yana zuwa wani gigitaccen mari ya sakar wa Zainab, wanda azaba ta sa da sauri ta saki wuyan Fati tana dafa kunci ta zunduma ihu. Cikin ɓacin rai yake kallon Mami wacce ke aika masa da saƙon harara ya ce, "Mami, me kenan kika aikata? Haka kina kallo a gabanki wannan jakar yarinyar za ta yi kisa?" Wani razanannen kallon ƙiyayya Mami ke bin Fati da shi ta ce, "Ga babbar jaka nan a gabanka marar tarbiyya. Ita da yake goyon bayanta kake da ta yi nufin kashe ta ta zuba mata guba cikin abinci. Ai baka kula ba." "Itan ce ta zuba wa Zainab guba cikin abinci?" "Eh, ita ɗin. Ƙarya aka yi mata?" Kallon Zainab ya yi cikin ɓacin rai ya ce, "Ke kuma kin yi sanadin aurenki, na sake ki." Sannan ya juya gurin Mami da ta yi mutuwar tsaye ya ce, "Kenan Mami shi ne dalilin da ya sa kika sako ta a gaba ta zo ta ɗau fansa, bayan baki san komai game da hakan ba. Ba ta da lafiya, yanzu da kika sa take dukanta, idan ta kashe mata ɗa a ciki fa? Da kuma kana nufin ciki ne da ita ko me?" Mami ta faɗa tana dafa ƙirji, idonta kamar za su fito waje. Bai tanka ba, sai hannu da ya riƙe wa Fati zai bai gurin da ita. Kukan kura Mami tai tana fisge ta ta ce, "Wallahi ƙarya ne, baki isa ki haifa min jika ba. Yau sai na ɓarar da cikin nan." Duka ta sakar mata a ciki har da naushi, wanda Fati ta saki ƙara tana faɗuwa ƙasa. Daidai shigowar Dadi a ruɗe. Al'amin ya durƙusa yana ɗago ta. Kuka Fati ke yi sosai, ta riƙe cikinta. Al'amin na ganin Dadi ya miƙe da sauri ya rungume shi. Cikin ƙunar rai da raɗaɗin abin da Mamin ta aikata ya ce, "Dadi, Mami ta kashe min ɗana. Ina son bebi na, amma ta raba ni da shi." Cikin natsuwa Dadi ya ce, "Al'amin, ka saurara." Shiru yayi, jin Al'amin ya tafi lu zai faɗi, ya sa ya yi saurin tare shi yana ɗago fuskarsa. Ganin suma yayi, ya ce wa Afiya maza ta ɗauko masa ruwa. Da gudu Afiya ta shiga cikin gidan. Kasa magana Dadi yayi, tsabar tsananin fushi. Sai kallo mai ma'anoni yake yi wa Mami, wacce ke tsaye gefe duk ta rikice. Ruwan Afiya ta kawo masa ya shashafa masa. Sannan ya kira Sadiq cewa ya turo motar asibiti guda ɗaya. Har da Sadiq ɗin aka zo. Ganin haka har da Mami a gidan ga Zainab tana kuka, ya san ba ƙalau ba. Sa Al'amin suka yi a mota, Afiya kuma da Fati suka shiga motar Dadi. Suna fita daga gidan aka bar iya Mami da Zainab tsaye. Ɗora hannu Zainab ta yi a ka tana rusa kuka ta ce, "Na shiga uku, shi kenan Mami, Al'amin ya sake ni. Wallahi ina son sa." Taɓa baki Mami ta yi, "Ke kada ki wani damu, tunda kin ɗau fansa, ga kuma na kashe shegen ko shegiyar yarinyar da ke cikinta. Ai komai ya yi, duk wani mataki da za su ɗauka aikin banza ne. Burina ya cika, ba zan ma koma gida ba yau, saboda Alhaji ya ɗau fushi ban san me zai faru ba. Mu je gurin Binta." Mota suka shiga su ma suka bar gida. Sosai Sadiq ya duba Fati, duk abin da ya dace ya mata, kuma alhamdulillah babu abin da ya samu bebin. Sosai Dadi da Afiya suka yi murnar jin haka, kuma suka gode wa Allah. Kwanan Mami 3 a gidan su Zainab bata koma ba, saboda tsoron haɗuwarta da Dadi. Sai yau ta shirya ta je asibiti gano Al'amin. Tana shiga ɗakin ta gan shi a zaune. Fati na gefen shi. Wata uwar harara ta wurga mata tana cewa, "To sarkin kilbibi, mahaifiyarsa ta zo, sai ki fita ki ba mu guri, zan yi magana da shi. Kin zo kin gurɓata mana zama, kin zama baƙar ashana. Fita na ce, mai idanun mayu. Ko sai kin lashe min tawa kurwar, ni ma kamar yadda kika lashe tasa. Mayya kawai." Miƙewa Fati ta cikin takaicin maganganun da Mami ke faɗa mata ta fita waje. Tana share hawaye. Haɗuwa suka yi da Sadiq, ganin tana kuka ya ce, "Zara, lafiya, ina za ki je? Ko wani abun ne ya samu Al'amin ɗin?" Kai ta girgiza, "Babu komai, gida zan tafi. Amma Zara me yasa?"
Ki bari sai dare mana. Mami ta zo, ita ce za ta wuni a wajensa. Kallon tsaf Sadiq ya mata. Haba, shi yasa take kuka. Ya san da dalili. Ok, mu je na kai ki to. Fita suka yi domin ya mayar da ita, yana kuma sake ba ta haƙuri. Fati na falo a zaune bayan Sadiq ya ajiye ta. Ita kaɗai ta yi shiru, ta nutsa cikin tunani da mamakin wace irin ƙiyayya Mami ke mata, abin ya wuce ma hankalinta. Jin ƙarar buɗe ƙofa ya sa ta ɗago. Mami ta gani ta shigo, jikinta ne ya soma rawa kamar ta ga hallaka. Zama Mami tai tana kallonta, fuska babu wasa ta ce, "Ba wata tsiyar ta kawo ni ba. Na baki minti 2, ki shiga ki tattaro kayan dauɗarki, ki bar gidan nan. Yadda kika yi silar fitar Zainab, to ke ma ya zama haramiyarki. Sai dai ya auro wata ya sa." Hawaye suka gangaro wa Fati. Da sauri ta goge tana juyawa ta shiga fat ɗinta. Bata daɗe ba ta fito. Mami na zaune tana haɗa ƙafa. Ganin ta fito ya sa ta miƙe tana saka ta gaba da tsinuwa. Suka fita harabar gidan. Karɓar key ɗin gidan ta yi a hannun Fati, sannan ta yi wa direba umarni cewa, "Ga wannan bagidajiyar, ta nuna maka hanyar ƙauyensu ka mayar da ita yau. Sai kwanan tabarma cikin ƙunci da zafi, ba AC, sai a yi ta fama da mafici. Daula kun yi bankwana da ita." Tana gama faɗin hakan ta shige motarta ta fice daga gidan. Fati na kuka ta shiga mota. Ɓangare guda tana farin cikin masifar Mami da ta yi. A ranar Al'amin ya bar asibiti, sai ne ya kai shi har gida. Sannan da ya huta ya tafi nasa gida. Ƙarfe 10 daidai Al'amin ya ce zai tafi gidansa. Tari Mami ba ta yi masa ba, balle ta nuna masa cewa ta kore ta. Tana kallon sa ya fice daga falon. Dariya ta yi tana cewa, "Yaro man kaza. Ai kai da wannan shegiyar yarinyar har abada. Je ka dawo, ina daidai da kai, sai ka sake ta." Kamar an jefo Al'amin haka Mami ta gan shi. Murmushi tai tana ɗauke kanta daga saitinsa ta ce, "A'a, me kuma ya dawo da kai?" "Mami, ina Zara?" "Tambaye ni, tunda ajiyar ta ka bani." "Mami, I know what you have done to my wife. Na roƙe ki da ki faɗa min inda take. Me kika yi mata?" "Ban sani ba. Zo ka rufe ni da duka, sai na faɗa maka inda na kai ta." "Don Allah Mami, mu bar wannan maganar. Ina key ɗin gidana?" Cikin gadara Mami da ke zaune ta sa gilas da laptop gabanta tana aiki ta ce, "Wane gida kake da shi da ya wuce nan? Ai daga yau ka dawo gidanku da zama, zan sa a gyara maka fat ɗinka gobe." To masu sauraro.